Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baccinsa ba irin na sauran mutane ba ne, domin ya ce tanamu ainaya wala yanamu qalbi, idan duna na guda biyu suna bacci amma zuciya na baya bacci. To zuciyar manzon Allah baya bacci. A duk lokacin da manzon Allah ya rintsa, to ya rintsa ne yana faɗake. Duk abin da zai faru a guri, idan manzon Allah ya tashi zai ce kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, sabila da baccinsa ba irin na mutane ba ne. La tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban iza namatil aynani lam yanami. Kar kai inkarin duk abin da manzon Allah zai faɗa na ru'uyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zuciya wanda ko da idansa ya yi bacci, zuciyarsa baya bacci. A darasin da muka karanta a baya, ko ina tsammanin a Shifa muka karanta, mun karanta bayanai akan mas'alan ganin da manzon Allah ya yi ma Allah da sabanin da aka samu. Wasu suke cewa annabi bai ga Allah ba sabila da Allah ido baya riskan Allah. Ganin da annabi ya yi ma Allah gani ne na a bacci ya yi mafarkin Allah, kamar yadda sai da tuna Aisha ta tafi akan haka. Amma duk malamai sun ce manzon Allah da ya ga Allah, ya ga Allah ne ido da ido, ba gani ba ne irin na mafarki, sabila da mafarkin Allah kowa ma zai iya yin mafarkin Allah. Sannan kuma mafarkin annabi ya tashi sama ya je sammai da sauransu, ko wanda ba annabi ba ma zai iya yin wannan mafarkin. Domin kafirai da suka fitunu akan annabi ya ga Allah, har Abu Jahal da jama'ansa suke tura baradansu domin su yaɗa ga labarin da manzon Allah ya zo da shi, da annabi ce musu yayi mafarki, ba za su daga hankalinsu ba, sabiya da shi mafarki wani abu ne adi, ba abin da ba za ka iya gani ba a mafarki, saboda shi ba abu ne da ya faru a yaƙaza ba, wani abu ne da ya faru cikin bacci. Don haka malamai suka yi ca akan wannan matsalar. A cikin sahabbai kowa ya san tarjumanul Qur'an, Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas, da mazhabansa akan annabi ya ga Allah, da kuma mazhaban Abdullahi ibn Mas'ud, da mazhaban mafi yawa su Abu Huraira, duk sun tafi akan annabi ya ga Allah ido da ido. Sabila da idan ma ka kaddara cewa annabi a mafarki ya ga Allah, to ai kuma manzon Allah bai taɓa yin mafarki ba sai mafarkin ya zo ya tabbata ƙuru da ƙuru, ya tabbata a zahiri. Haka sai da tuna Aisha ta ce annabtan manzon Allah ya fara ne da arru'ya sadiqa, mafarkin da annabi zai gani, kuma in ya ga wannan mafarkin sai mafarkin ya faru exactly yanda annabi ya gani, to haka zai gani a mafarkin, wato zai gani a zahiri. Shine wanda suka tafi akan annabi ya ga Allah suka ce, wasu suka ce ma walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, ganin da annabi yayi ma Allah ne, annabi ya sake ganin Allah, ko fa afatumarunahu ala ma yara. Wasu kuma suka ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, annabi ya ga Jibrilu ne sau biyu, ya ga Jibrilu a mustawa, sannan ya ga Jibrilu lokacin da Jibrilu ya ce masa iqra. Shine walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha inda jannatul ma'awa. A gun Sidratul Muntaha, gurin da Jibrilu alaihi salam ya tsaya ya ce mu ba mu shige nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Annabi ya nemi Jibrilu ya mishi rakiya, sabila da annabi yana cikin kewa, bai san kowa a wannan alamin ba. Allah ya yi umarni ma Jibril ya raka manzan Allah. To Jibril wajen rakiya a mustawa, wani farfajiya ne a saman sammai bakwai, sunansa mustawa. To a nan annabi ya sake kallon kallo ma Jibril, sai da ya kalli Jibrilu tun daga farkon surarsa har ƙarshen surarsa. Shine walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratul Muntaha inda jannatul ma'wa iz yaksha sidratu ma yaksha ma zagal basar wa ma tagha. To dan haka shi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mafarkin abu sai abin ya zo ya tabbata ƙuru da ƙuru, ya tabbata a zahiri, ya tabbata a ido da ido. To dan haka idan ma an ce annabi mafarkin Allah yayi, to kuma ya zo ya ga Allah ido da ido. Dan haka wannan mas'ala ce wadda malamai, amma duka ahlut tahqiq sun tafi akan cewa annabi ya ga Allah ido da ido, wannan matsayinsa ne da Allah yake bance shi da shi. Idansa zai kalli abin da idan duna ba su gani, shine abin da Allah Ubangiji ya nuna masa. Fa'auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Shine abin da annabi ya gani ido da ido. Wani mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa qaddamat ka jami'ul anbiya'i biha war rusulu taqdima makhdumin ala khadami.
Kai ma tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya muktatim. Khafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir raf'i misla al mufrad al alami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙetare duk abin da wani yake kai na makami,